Huɗubar mu tana magana akan ƙarshen zalunci dai nadama ne. Wanda yake yin sa dole sai ya yi nadama. Wannan ƙasa da mutanenta babu shakka suna cikin wahalhalu iri daban-daban. Ba mu ce ba mu da laifi ba, amma dai ana zaluntar al'umma ta hanyoyi iri daban-daban da sunan kuma siyasa. Wannan al'amari siyasar tana da muni, kuma abin da take haifarwa yana da muni akan al'umma. Hanyoyin zalunci kullun ƙaruwa suke. Na ga ana ta yawo da wani abu, wata shinkafa da aka faffarke ta ake canza mata masauki, ko don a sayar, ko da dai suna cewa zargi ne. To amma dai ga dukkan alamu tallafi ne wanda ake ba mu mutane, kuma wasu suke amfani da ita su canza su saka ta a sabon wani buhun da ba shi ba. Nan wala Allah a ci gaba da sayarwa, don in rabawa mutane za a yi ba sai an canza buhun ba. In dai da rabawa mutane za a yi ba za a canza shi ba. Tunda baka canza abin da yake ciki ba, amma ka canza fatar buhun, to ai yana nuna akwai wani abu a ciki. Domin shi mutumin da zaka bashi ba ruwansa da fatar buhun, ai cikin yake nema kawai. Na haka ba sai ka canza masa fatar buhu ba. Canza buhun yana nuna alamar sayarwa za a yi, kuma zalunci ne daga cikin azzalumai da ake rayuwa da su. To ƙarshen azzalumi shine nadama. Ko ka yi nadama yanzu a wannan duniyar, in ba ya fi maka aka yi ba, akwai sauran nadama. Waɗannan da za su zagaye wasu jihohin, ya kamata duk su zagaya su ga yadda ake da irin wannan shinkafar. Don wasu ko ganinta ba su yi ba, wasu sun gani kuma ga ta nan inda take fitowa ta daban. Shi azzalimi ba inda za shi. Ruwa zai ƙare ma ɗan kifi kuma dole za a kama shi. Idan ruwa ya tafi ya bar kifi, to dole kifi ba da gurin gudu, dole zai tsaya. Saboda baya iya tafiya akan yashi. Saboda dole mutane su sani wannan zalunci ya kai iyaka. Wani hadisin manzon Allah da yake bayyana irin wannan al'ummar ko irin waɗannan mutane. Cikin hadisul qudusi manzon Allah yake cewa Allah ya ce, laqad khalaqtul khalqa alsinatuhum ahla min al'asal. Allah ya ce na halicci wasu mutane daga cikin mutane masu jagorantar mutane, ya ce harshensu ya fi zuma zaƙi idan ka ji suna magana. Amma a ƙulubuhum ya ce amar, zukatansu sun fi kowane abu mai ɗaci a duniya. Kamar manzan Allah yanzu ya zo, ya ce in suna magana za ka ji harsunansu da zaƙi, amma wallahi zuciyarsu ta fi maɗaci ɗaci, kuma zuciyarsu ta fi dukkan duhun dare baƙi, kuma zukatansu ta fi kowace irin zuciya mugunta. Muna shiri a rediyo ake kiran mu, ban san mai kiran ba, amma duk waɗanda suka rara sun ji, suka ce ana ƙona abinci, kuma da daddare ake zuwa wajen ƙarfe 2 dare ake ƙona abincin saboda ya yi espiya. Ya ce da Allah a ja hankali. Na ce ni ban san da wannan labarin ba. Ina za a je da wannan duniyar? Yanzu za ka iya ajiye abinci har yin espiya ka fito ka ƙona, ko ba za ka fita ka ƙona ma har sai ƙarfe 2 dare? Wani irin munafurci da wannan? Idan suna magana za ka ji su kamar Allah ne yanzu a harshensu, amma zukatansu wato sun fi kowane irin dare baki da mugunta. Manzon Allah ya ce su suke haddasa fitina irin waɗannan mutanen, kuma su ne fitina za ta dawo ta cinye su. Kuma ku saka idanu, fitina za ta cinye su. Manzon Allah ba da wasa yake ba, da gaske ne, wallahi fitar sai ta cinye su. Ai yanzu wani duk guje-gujen da ake da ɓoye-ɓoyen, ba yanzu an kai shi gidan yari ba.
An kai shi gidan yari, duk zagaye-zagayen da ake ta yi. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama, kuma sai ka yi nadama. Yanzu wannan ba irin nadaman da baya yi, ko da ya fito yana wani abu daban, hauragiya ce kawai, wai bagaye ne, ba wani abu ba, amma wallahi yana nadama. Da kuma ita wannan shari'ar ma ta duniyar, a yi ta a gama, wallahi tana nan a lahira kuma tana jira. Ba za ka tsira ba, babu abin da zai taimake ka a bayan ƙasa illa kai adalci. Saboda haka ƙarshen zalunci nadama. Yanzu ku dubi, saboda ana son a yi ma al'umma ba daɗi, ana ta maganar dokar wani haraji, sai surutu ake ta yi, sai buɗe mata ƙofa ake, wai dokar ta yi maza maza ta wuce majalisar. Har ka ce cece kuce ya tashi a tsakanin su karan kansu 'yan majalisar, muhawara ta barke da rikici. Wasu ba sa so a yi, wasu ko ƙoƙari suke ba su shigar da abin da ba shi kenan ba, saboda kawai a tatse talaka kuma a saka shi wahala. Allah ka tsare mu da mulkin fir'aunawa. Allah ka tsare mu da mulkin fir'aunanci da ƙaƙabawa mutane wahala ƙarfi da yaji. Allah, muna roƙonka kan wannan al'amari, duk masu hannu akan wannan a azabtar da al'umma, Allah ka yi waza-waza da su. Allah, muna roƙon Allah, siyasa ce azzalima, zalunci kawai ake wa mutane, babu adalci cikin wannan harka. Saboda dole shi uban gayyar ya ce ko yaya ma za a yi sai an yi. Ya samu wasu kuma suna ɗaure masa gindi, kuma daga arewacin nan. Mu ne tattalin arzikinmu ya karye, mu ne kasuwancinmu babu, mu ne security babu, mu ne wane ne babu, duk abin da ka sani babu. Kuma a hakan ɗin ma wai ana ganin kamar muna walwala, bari sai an ƙare samu. Allah ka isan mana. Allah ka isan mana. Zalunci baya dawwama, shine taken hudubar. Zalunci bai dawwama, ƙarshensa kuma nadama. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajen Allah daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi bai da mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta daga wannan rai ɗin mata, sannan ya watsa a tsakanin matar da mijin mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wato da kuke roƙonsa. Ku ji tsoron Allah wajen yanke zumunci, domin Allah ya kasance a kan ku wato mai saurare ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Sannan ku faɗi magana wacce take mai dacewa. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, babu shakka ya rabauta rabo wanda yake mai kyau, rabo kuma wanda yake mai girma. Mafificin zance shine zancen Allah. Mafi kyakkyawar shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggu a cikin addini. Dukkan wani ƙagaggen abu a addini bid'a ce, nan dukkan bid'a kuma ɓata ce, sannan dukkan ɓata a wuta take. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin jin tsoron Allah shine mafificin dukkan wani aiki a bayan ƙasa. Yi ma Allah ɗa'a ita ce ƙololuwar dangantakarka da za ta haɗa ka da Ubangiji lafiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, Kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku musulmai, shi mumini duk yadda sharri ya hauhawa, da duk yadda hatsari ya bayyana, da duk yadda cuta take fita, ya sani cewa abin da Allah ya hukunta shi ke kasancewa. Ya sani cewa abin da Allah ya kaddara wajibi ne ya karɓe shi. Duk abin da aka rubuta shi zai faru, zai faru. Matuƙar yadda Allah yake son ya faru, hakan zai faru. Kuma yadda Allah ya hukunta abu, haka zai afku. Babu mai ɗaga wani ga wanda Allah ya ajiye shi a ƙasa. Ma'ana, babu mai ɗagawa ga wanda Allah ya ajiye. Babu kuma wanda zai iya ajiye abin da Allah ya ɗaga. Babu mai hanawa ga wanda Allah ya bayar. Babu kuma mai bayaswa ga wanda Allah ya hana shi. Abinda Ubangijin kai ga dama shi ke afkuwa. Babu gajiyawa, babu gazawa a wajen mumini ya karɓi abin a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai dukkan abubuwa suna faruwa da sababi. Haƙuri da juriya baya hana cewa ka yi magana akan abin da ya zamanto ya lalace. Amma dai masu riko da dokokin Allah su ne waɗanda suke da ɗaukaka, kuma su ne suke da sauraron mafita a wajen shi Ubangiji Tabaraka wa ta'ala. Azzalumai suna sauraron halaka ne daga wajen Ubangiji da gazawarsu da kuma ƙarewarsu. Kullum makiya da azzalumai su ne cikin ƙasƙanci, kuma su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke dirkakarwa a cikin ƙasa kuma ya mayar da su asararru taɓaɓɓu. Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san hakan ba. Ya ku musulmai, wannan al'umma a yau tana fuskantar rayuwa mai tsanani, ma tana cikin rayuwa da ƙunci. Al'umma ce wadda take ƙara shiga cikin wahala da tsananin shugabanci, kuma al'umma ce wadda take tafiya a ƙarƙashin rinjaya da fin ƙarfi na masu hukunci a kansu. Al'umma ce wadda take karɓan ƙasƙanci da wulaƙantaswa. Sannan kuma ana haɗa hannu tsakanin gwamnatoci da 'yan majalisu da waɗanda suke da hannu, suna haɗa hannayensu wajen ƙarfi wajen tilasta al'umma domin ta shiga cikin wahalar da suke son shigarwa, saboda su kawai su rayu yadda suka ga dama. Talakawa ne waɗanda ake jagoransu, wasu mutane abin zargu la'imai su ne masu jagoranci, waɗanda ba su tuna talakan da wahalar da yake ciki. Suna jan mutane irin yadda suka ga dama. Sun ɗauki gaba sun ɗora, sun cika ƙasa da shishigi da zalunci da ƙetare iyaka da ɗanɗana ma talaka wahala da gasa masa aya a hannu. Suna fura wutar fitina domin suna son sai an tada fitina, shi yasa suke ta matse mutane zuwa ga bango. Ta ina waɗannan mutane za su samu salama dawwamammiya? Mata ina za su samu nutsuwa dawwamamme? Ba za su samu ba. Allah ba zai taɓa taimakon su akan samun zaman lafiya ba. Abubuwa ne fararru, kullum ƙago su ake kuma aikata su ake. Daga wancan sai wancan, daga wancan shi ma sai wancan. Gudanarwa ce irin wani mulki da yake gudanarwa wanda ba a taɓa bani misali da irin waɗannan gudanarwa da suke faruwa a cikin wannan ƙasa, wanda masu gudanarwa ba irin waɗanda ma suka gabata a baya ba ne. Waɗannan masu gudanar da ƙasa maƙaryata ne, masu ƙage-ƙagen larurai da ba su da dalili, domin su ɗora ma talaka musifar da suke son su ɗora masa. Tuhuma ce kullum da ɗebo basussuka da ɗora wa mutane da kuma zaluntar su da kuma yaudara da kuma caccanza abubuwa da fajirci a bayan ƙasa da zalunci wadda ba shi da iyaka da ƙeta ma al'umma wato huruminta, wanda ba a ba ta ‘yancin ma zaɓi akan abin da za a yi, balle ma ta zaɓa, kawai zartaswa ake yi. Wannan duka hasashe da irin na waɗanda suke da zalunci da kuma cuɗanya rayuwarsu da zaluntar mutane. Fajirci ya kai mu ga tsanani, zalunci ya kai mu ga rashin samun zaman lafiya.
Saboda haka tsoro ya bayyana, ya watsu a cikin ƙasa. Dukkan ma'aunai sun faɗi, ba su abin da suke da aunawa a dukkan wasu gurare, innama kawai tafiya ake babu ma'auni. Babu shakka talakawa sun kwana wata irin shari'a ce kamar azzaluma take hukunta su. Siyasa ce wacce take hukunta su da barazana, wani gurin ma har da kai musu hare-hare da sauransu. Siyasar da babu abin da ta iya sai dai ta kyautata ma masu yin ta kaɗai, waɗanda suka miƙa wuya. Tsari ne na mutum ɗaya. Idan ba tsari ne na mutum ɗaya ba, ta yaya 'yan ƙasa ba sa son abu amma an ce sai an ƙaƙaba musu shi? Siyasar mutum guda ne, sai waɗanda ya saya kuma suke bin sa. Gudanarwa ce ta mutum ɗaya wanda shi yake ingiza ƙasar da juya ta yadda ya ga dama. Ya tura rubutunsa zuwa ga wanda yake son ya tura, su kuma su yi masa makin, su ba shi makin, kuma ya ci gaba. Mu'amala ce wacce ake tare da waɗanda 'yan ƙasa, mu'amala ce ta kaman shugaba da bawa, wato talakawa su ne bayi, ba su da abin da za su ce sai abin da aka yi. Jagoranci ne wanda ake yi, ana jagoranci kamar na mutumin da aka rasa shi, wanda kawai idan ya samu wanda zai kama shi ya kai shi gari, shikenan. Siyasa ce wadda take nuna maslaha ga masu yin ta banda sauran 'yan uwan mutane, kuma ba a neman ra'ayinsu. Siyasar da ba ta yin hukunci da daidaito da rabon adalci a tsakanin al'umma. Idan matsala ta zo, ba a adalci a cikinta, kuma ba a mu'amala sai wadda aka san shi yana cikin tafiyar. Siyasar zalunci da ƙetare dokoki da kuma ta'addanci akan talakawa. Ɓata ce da zalunci, kuma cutar da talakawa ne. Tasalluɗi ake musu da tamarrudi, ba a iya sauraron su. Siyasar da ta keɓance wanda ta keɓance take masa gata, ba abin da ta sani sai wanda ya bi ta kuma ya mata biyayya, ya fito ya ƙarya a kanta yake binta, amma in baka yi wannan ba, ba a san da kai ba. Siyasar da bata san maslahar al'umma ba gaba ɗaya, illa wasu keɓantattun mutane tsirarun da suke cikinta. Siyasa ce wanda dukkan muhawaloli da ake ta yi ana nema ne na sai an raba kan al'umma da kawo saɓani cikin al'umma da kuma tsananta talauci da ƙuncin rayuwa. Ya ku musulmai, ruwa ya kai ga maƙoshi, makirci ya kai iyaka, zalunci shi ma ya kai ga ƙarshe, ya kai ƙololuwa. Sai dai Allah ya ce zalunci baya dawwama, komin tsawonsa zai sauko. Da sannu zan rusa waɗannan al'amura duka. Zamani ma'abocin sarrafa al'amura ne, yana sarrafa rayuwa, wata rana kai ne, wata rana ba kai ba, haka yake jujjuyawa. Allah ya ce da sannu azzalumai za su san ƙarshen al'amari da yaudarar kansu da suke yi. Ina waɗanda suka yi zalunci kafin waɗannan ba tare da haƙƙi ba, suka ji daɗi da dukiyar 'yan ƙasa, suka wadata kansu da arzikin ƙasa daga cikin al'ummin da suka gabata, yau ina suke? Ina Fir'auna yake? Ya yi mulki, ya kame dukiyar mutane, ya azabtar da Bani Isra'ila yadda ya ga dama. Ina su Namarus? Ina su Ƙarun? Ina dukkan waɗanda suka yi jabbaranci a bayan ƙasa? Yau sai dai Alƙur'ani ya ba da labarinsu. Kuma ɗin ku shafa ma kanku ruwa, wata rana sai labari. Waɗancan da muka ambata, tsawa ta afka a kansu. Allah ya ƙwanƙwasa zukatansu da azaba, yanzu suna cikin ƙasa, ba wanda ya san halin da suke ciki sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ka iya jin motsin kowa. Lokacin da yake maganganunsa, ya yi maganganun ya gama, amma yanzu sai dai in Ƙur'ani ne ya ɗauko labarin ka ji shi, amma ba a jin su, ba a jin motsinsu, ko tarinsu ba a ji, ko gyaran muryarsu ba a ji. Na haka kai ma shafa ma kanka ruwa, lokaci zai ƙure ma kuma za ka tafi, kuma babu abin da za ka girba sai abin da ka shuka. Na haka ina yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka bar talakawan nan su zamanto rayuwa cikin walwala. Lokaci yana ƙure maka, za ka mutu kuma za ka bar wannan duniya, kuma za ka girbi abin da ka shuka. Don haka al'umma tana cikin wahala, mutane suna cikin ƙaƙa-dikayi, talauci ya babaye su, kuncin rayuwa ya babaye su, kuma a duk da hakan yanzu so ake sai an ƙaƙaba musu wani harajin da ba shi kenan ba.
Manzon Allah ya ce Allah yana jinkiri ga azzalumi. Wallahi Allah yana jinkiri ga azzalumi. Wala Allah ma a ƙara ma ƙarfin gwiwa, a ƙara maka tunani, a ƙara ma duk abin da kake ji, ka kuma aiwatar. Allah ya yi jinkiri, sai dai ya ce idan ya tashi kama ka ba za ka ƙwace ba. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya, yake cewa haka ubangijin ka yake kama azzalumai masu mulkin alƙariya. Allah ya ce kamunsa mai tsanani ne idan ya tashi kamawa. Ya ku musulmai, duk yadda ƙarfin zalunci ya kai ƙarfi, raunin wanda aka zalunta kuma ya kai rauni, ba zai iya tunkuɗe ma kansa zalunci ba. To kai da aka zalunta, ka sani Allah mai rinjaye ne akan wanda ya zalunce ka. Wala Allah za ka gamu da shi an saka mishi sarƙa a ranar tashin alkiyama a ɗaɗɗaure. Mafi kusancin gaggawar girbe azzalumi babu kamar addu'a. Babu shakka kibiyar wadda ya harba ta dan an zalunce shi tana kamawa. Allah yana ɗaukaka kibiyar, kibiyar ita ce addu'a. Allah yana ɗaukaka wannan kibiyar taka sama da gajimare. Kuma ya Allah ya yi rantsuwa ya ce sai na taimake ka ko da bayan ba ka da rai. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum uku ba a mayar da addu'arsu idan sun roƙa: mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki, shugaba wanda yake adali, da kuma wanda aka zalunce shi. Allah ya ce ina ɗaukaka addu'arsa sama da gajimare, sannan ina buɗe mata ƙofar sama ta shigo guna. Sannan Ubangiji zai gaya mata ita addu'ar da kai da kai addu'ar, ya ce na rantse da buwayata da ɗaukaka ta zan taimake ka ko da bayan ka mutu. Tsarki ya tabbata ga wanda yake jin kukan mabukaci ba yadda ya iya. Tsarki ya tabbata ga wanda yake jin gurnani ko ƙorafi na wanda aka zalunta. Tsarki ya tabbata ga wanda yake jin kiran wanda yake cikin baƙin ciki da takaici da wahala. Allah zai ɗauke wannan zalunci, kuma wanda aka zalunta za a ɗaga shi bisa daraja. Sannan za a dirkakar da shi azzalimi bayan da ya ɗaukaka a bayan ƙasa zai dawo ƙasƙantacce, wulaƙantacce. Ya ku mutane, babu wani abin da yake da gaggawar rusa ƙasa kamar jagoranci ya zalunci. Babu abin da ya kai gaggawar ƙasa ta lalace ta sha wahala kamar a ce mai jagorantar ta yana zaluntar al'ummar da yake zalunta. Babu wata ɓarna da take rusa ƙasa kamar zaluncin mai jagoranci, ko a matakin jiha ko a matakin ƙasa. Babu wani abin da yake rusa tattalin arzikin ƙasa ya sa al'umma cikin wahala kamar zaluncin mai shugaba. Allah ya san abin da yake faruwa. Sannan rayuwa ƙasa ta rayu baya iya tabbatuwa a lokacin da zalunci da ɗagawa na masu jagoranci ya tabbata a cikin ƙasar. Azzalumi karkatacce, da sannu Allah ya ce zan kewaye shi da irin wata musifa wadda baya tsammani, kuma zan kawo masa abin da yake ƙi. Sannan kuma zukatan talakawa za su zamanto maƙiya a gare shi. Ba zai taɓa rayuwa a cikin aminci ba, kuma ba zai samu ni'imar salamar rai ya kwanta ya bacci lafiya ƙalau ba. Rayuwarsa za ta zamanto cikin garari, tunaninsa zai zamanto cikin hatsari. Ita kanta rayuwarsa tana kan hatsari, domin zalunci ba abin da yake jawowa sai jarrabawa a cikin rayuwar ɗan adam, kuma ya sabbaba masa takaici da baƙin ciki. Shi zalunci yana gusar da ni'ima, sannan yana samar da azaba. An faɗa a cikin maganganu ana cewa babu abin da yake ba da aminci da nutsuwa da tabbatuwar rayuwa wato kamar wato adalci. Adalci shine yafi kowane irin soja ƙarfi a cikin al'umma. Saboda haka tabbatar da adalci da watsi da zalunci da ɗagawa da ƙetare iyaka da zaluntar talaka, idan da za ka yi wannan, shine ƙololuwar hikima, kuma shine ƙololuwar samar da nutsuwa a cikin zuciyarka da zuciyar talakawanka. Babu shakka idan kai watsi da zalunci da taka mutane da ƙwace kayayyakinsu da musu adalci da rahama, to babu shakka wannan shine ka kama ƙololuwar hikima da samar da nutsuwa a makomarka. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, kuma ku kyautata mu'amalar ku kafin lokaci ya ƙure muku. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam.
Allah, kai tsira tare da aminci a bisa annabinka Muhammad, tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addini, ka taimaki bayinka masu ɗayanta ka, ya Ubangijin talikai. Muna roƙonka, ya Allah, ka saukar da aminci a bisa wannan jiha da zaman lafiya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya wanda shine abin bauta a cikin sama, kuma shine abin bauta a cikin ƙasa. Ya wanda dukkan fuskoki suka yi ƙasƙanta a gabansa, kuma wuyoyi suka miƙa wuya suka zamanto ƙasƙantattu gare shi, suka amsa al'amarinsa. Ya wanda yake amsa addu'ar mabuƙaci idan ya kira shi. Ya wanda yake jin bawa idan ya gana da shi. Ya wanda babu wani abin bauta tare da shi da za a kira, wanda babu wani ubangiji da ake tsammanin cetonsa sai shi, babu wani mai halitta wanda za a ji tsoro in ba shi ba. Ya masanin abin da ke ɓoye da kuma ganawa, ya mai ɗebe cututtuka da bala'o'i. Muna roƙonka, ya Allah, ka tabbatar da imaninmu da burinmu gare ka. Ubangiji, muna roƙonka sauƙi a cikin wannan rayuwa. Allah, muna roƙonka ka kyautata maganganunmu da ayyukanmu. Da falalarka muke roƙonka, ya Allah, ka amsa mana addu'armu, ka tabbatar da abin da muke tsammani daga wajenka na sauƙi, ya Allah. Ya Allah, da buwayarka da ɗaukakarka, ya Allah, muna neman tsari kada ka yi ɗaiɗai da al'amarinmu, ka haɗa mana al'amarinmu guri ɗaya, ka kore mana wannan talauci da ƙunci. Ya Allah, muna roƙo ka buɗe ƙirazanmu idan ka jarrabe mu, mu karɓi jarrabawarka bisa hannu biyu. Allah, muna roƙo ka tsare mu daga azabar kabari. Allah, muna roƙonka kada ka saukar da talauci da zai wahalar da wannan al'umma. Muna roƙonka, ya Allah, ka tsare mu daga juyawar zamani. Ya Allah, muna roƙonka kada ka zama sauƙin da kake mana ya zamanto bayansa tsanani. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin masu yi maka ɗa'a. Kai baiwa a gare mu, ya Allah, da dawwamar mana da lafiyar mu da kuma suturta mu da azurta mu, ya Allah. Ya Allah, kai ne mai jin saututtuka na mutane da na dabbobi. Ya Allah, kai ne masanin abin da ya ɓuya a cikin zukatan mutane, kuma kai ne mai tayar da matattu. Allah, kuma kai ne mai amsa addu'ar waɗanda suka yi addu'a. Ubangiji, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu, ya Allah. Ya mahaliccin ƙasa da sammai, ya wanda ya mallaki buƙatar waɗanda suka tambaya, ya wanda ya san ma waɗanda ba su tambaya ba suna da buƙata, muna roƙonka, ya Allah, ka biya mana buƙatar mu. Ya Allah, ka karɓi niyyar mu, ya Allah, ka tabbatar da amincin mu, ya Allah, ya wanda ya san abin da ke ɓoye da kuma bayyane. Ya Allah, muna roƙonka ka buɗe mana abu, wato ƙofofin alhairi da kuma sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka ka toshe ƙofar tsanani da sharri a kanmu, ya Allah. Ya Allah, ka isan mana daga halal ɗinka, wato gabarin haramun ɗinka. Allah, ka wadatar da mu da falalarka, ya Allah, ba ga waninka ba, ya Allah. Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga maƙiyinmu ya rinƙa cutar da mu. Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga maƙiyinmu ya rinƙa cutar da mu. Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga maƙiyinmu wa cutar da mu, ya Allah. Ya Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga wani aboki wanda zai rinƙa halakar da mu ba mu sani ba. Ya Allah, ka azurta mu da arziki na halal wanda zai wadatar da mu, ya Allah. Allah, kada ka kunyata mu a idon abokan gaba. Allah, ka sanya Ƙur'ani ya zamanto cetonmu, ya zamanto magunguna a dukkan wahalhalun da muke ciki gaba ɗaya, ya Allah. Ya Allah, kai ne mai amsawa. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu, ka tabbatar da buƙatunmu, ka tabbatar da abin da muke tsammani a gare ka, ya Allah. Allah, ka tabbatar da kyakkyawan zato da muke a gare ka, ya Allah. Ya Allah, muna neman tsari daga dukkan bala'i da talauci da riskan shaƙiyai da kuma mummunar ƙaddara, ya Allah, da dariyar maƙiya. Allah, muna roƙonka tuba kafin mu mutu. Allah, muna roƙonka futu lokacin mutuwa. Allah, muna roƙonka rahama bayan mutuwa. Allah, muna roƙonka sauƙi a wajen hisabi. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka kyautata wannan addini namu wanda shi ne ƙololuwar abin da ke tsare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata duniyar mu wanda a cikinta muke rayuwa. Ka kyautata lahirar mu wanda a nan ne za mu koma. Ka sanya rayuwa ta zamanto ƙari akan dukkan wani alheri. Ka sanya mutuwa ta zamanto hutu daga dukkan wani bala'i. Ka sanya aljanna ita ce makomar mu.
Allah ka saukar mana da aminci, kai maganin azzalumai. Allah ka saukar mana da aminci, kai maganin azzalumai. Allah ka saukar mana da aminci a wannan jihar tamu, kai maganin azzalumai ya Allah. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tsiratar da mu azabar wuta. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.